Abin da zai baku mamaki da kuma sha'awa shine waɗannan ɗalibai gabaki ɗaya suna zuwa makarantar boko. Syllabus muka samu wanda yake wato na tsari wanda muka lura muka yi nazari a kai, bayan sun dawo daga makarantun boko suke wannan hadda. Sabili da haka, bayan mun ga ci gaban ainihin wato karatukan da yaran nan suke samu da kuma ƙalubalen da muka ɗan samu a karatun, sai muka yi wani tunani a bisa ga cewa ya kamata mu ƙara waiwayan ainihin ƙananan yara, musamman kan wani tsari wanda an daɗe can ana amfani da waɗannan tsari. Amma bari in bari ɗalibai da kansu su yi muku bayani dangane da abin da ya shafi wannan tsari wanda muka kawo. Daga bisani kuma sai mu ƙarasa bayananmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne almajiri kuma me ake nufi da almajiranci? Almajiranci ta samo asali ne daga kalmar Larabci, almuhajir, ma'ana wanda yake ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri. Misali, lokacin da kafiran Makka suke cutar da manzon Allah da sahabbansa, Allah ya yi masa umarni da ya hijira daga Makka zuwa Madina, wanda tun daga wannan lokaci na hijira aka fara ƙirga shekaru na tarihin hijiriya, wanda a yau muna shekara ta 1440 bayan hijira. Hijira ta kasu kashi-kashi. Hijira domin barin inda ake barna zuwa wurin da ake bautar Allah. Hijira domin neman ilimi, hijira domin neman abin duniya. Wannan shi yasa ake kiran duk wanda ya hijira ko ma domin menene almuhajir, wato almajiri, wanda daga nan aka samu kalmar almajiranci. Menene hakikanin abin da ake nufi da almajiranci? Almajiranci ta samo asali ne daga turawa daga wani wuri zuwa wani wuri. Kamar irin yawon neman ilimin addinin kamar irin yawon neman ilimin da Annabi Musa ya tafi. A sanda yake ce ma yaronsa, la abrau hatta ablugha majma' al-bahrain aw amdi hukba. Ba zan gushe ba har sai na kai maɗin teku guda biyu. A yayin da ya riske wannan wuri, ya manta da guzurinsa, yake ce ma wannan yaron nasa, atina ana, ka zo mana da abincinmu na rana. Wannan yaron yake cewa ya manta da su. Hakan dai har suka riske wani bawan Allah wanda Allah ya bashi ilimi. Annabi Musa yake tambayansa, hal astati'u an attabi'uka ala an tu'allimni mimma 'ullimta rushda? Shin zan iya bin ka domin ka koya min abin da ka koya mawa magabata masu shirya? Yace innaka lan tastati'a ma iya sabra. Lallai kai ba za ka iya haƙuri da ni ba. To da yawa suna kafa hujja da cewa almajiranci irin na yanzu irin shi ne aka yi a baya. To ga bambanci. A lokacin da Annabi Musa ya tafi yawon neman ilimi, wato almajiranci, ba tafiya ya ba hannu rabbana atina, ba guzuri, ba abinci, ba komai. A'a, tafiya ya da guzurinsa na abinci da abin da zai amfani da su. Amma in mun duba yanzu haka yake? Tun daga shekarun da ake tura yara almajirai, to ka sani wannan yaro yana zuwa bara gidan da akwai sa'o'insa, suna zuwa makaranta, yana ji yana gani lokaci zai ƙure mai. Dan Allah wani kalan tarbiyya ake so a tada wannan yaro da shi? Daga nan sai ya fara kwana a tasha ko kwandasto ko mai tura baro, wasu kuma daga nan suke fara shaye-shaye. Haka da yawa in ba isa ba suna faɗawa hannun mutanen banza, wasu a sace su, wasu a mota ta bige su kuma mai motan ya gudu. Lallai wannan ba yawo ba ne na almajiranci, yawo ne na taɓarɓarewar tarbiyya. Kuma lallai gobe kiyama Allah zai tambayi dukkan iyaye game da nauyin da aka ɗaura musu. Arzikin yara nauyi ne Allah ya ɗaura muku. Tufatar da su wajibi ne, ilmantar da su wajibi ne, ciyar da su wajibi ne. Wannan wajibi ne akan dukkan uba wanda ya ansa sunansa uba. Ba wai bayan ka haife su ka ɗauke su kai wata uwa duniyar da su ba da sunan neman ilimin Alƙur'ani. Lallai a da an ga amfanin hakan domin abin da gaske ake yin sa kuma domin Allah ake yi. Amma in mun duba yanzu haka yake? To menene mafita? Lallai mun karanta kuma mun sani la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Lallai Allah baya ɗaura ma rai face abin da take iyawa. In dai har ka haifa, dole ne ka iya ɗaukan ɗawainiyan wannan yaro na ciyar da shi, tufatar da shi, ilmantar da shi na addini da na zamani. Amma ta wani hanya? Shi dai wannan ilimi dole ne a yi sa. To wajibi ne gwamnati ta kawo tsari na musamman wanda zai taimaka wa yara ƙanana na addini da na zamani. Misali, in gwamnati za ta yi amfani da maƙudan kuɗin da take ciyar da yara na firamare, ta ɗauka ta kai cikin zawiyansu ko cikin tsangayensu. A sanya wa malamansu albashi mai tsoka. In noma suke a tanadar musu da taki da ababen more rayuwa.
Wannan zai rage yawan barace-barace da yawon almajiranci a cikin al'umma. Wannan shi yasa hukumar Daru Sigar Lufas ta kawo tsari na musamman wanda zai taimaka wa yara ilmantar da su addini da na zamani, wanda insha Allahu a yanzu za mu gabatar muku da su.
Tayyib, duk da dai gashi nan dai wannan tsari wacce take faɗi tsari ne wanda muka ɗauka, wato kusan zan ce wannan shine satinmu na bakwai da muka fara wannan tsari. Tsari ne wanda muka ɗauka wato ancient allo system ko kuma mu ce modern allo system. Mun yi wannan tsari ne domin wato ya zamanto kamar gwajin dafi bisa ga ainihin yadda za a koya wa yaro karatu da ainihin asalin yadda aka sani, wato da rubutu na allo, sa'annan kuma karatun mai inganci, sa'annan kuma ba mu tsaya a karatun allon kaɗai ba, mun haɗa da karatun zamani na gaske wanda ya zamanto a misali uba ya kawo yaron shi makaranta bayan shekara ɗaya zai yi transfer zuwa wani waje. Idan yaron nan ya sami kanshi a waje wanda ya zamanto waje na karatun boko zalla, zai iya merging da wannan class ɗin nan ba tare da an samu wani deficiency ba ko kuma wani matsala ba. To alhamdulillah, kamar yadda za ku gani wannan yaro wanda yake wato rubutu, ya fara rubutun shi ne yau sati 7 kenan ya fara koyo, kuma alhamdulillah a halin yanzu sun riga sun kai ga wani sura?
Suratul Duha.
Sun riga sun kai ga suratul Duha a cikin sati 7, a cikin wato 7 weeks da fara ainihin wato wannan taro a karatu. To insha Allahu gashi nan dai kuna gani da ya kammala rubutawa za su yi mana karatu su ɗaya mana display na 'yan minti ɗaya biyu haka. Tayyib, gashi nan dai gwanin sha'awa, tsarin wannan aji bai wuci tun daga shekara 4 muke ɗauka har zuwa shekara 6. Babban burinmu idan Allah ya taimaka mana shine kamin yaro ya kai shekara 10, bi ma'ana kamin ya khallase da primary school, ya kammala ainihin wato primary school ɗin shi, kuma ya kammala haddan Qur'ani, ingantaccen haddan Qur'ani. Wannan tsarin shi ya sa muka waiwaya ga waɗannan ɗalibai waɗanda suka yi hafla a yau. Tsarin shine ba za mu ba su certificate ba, kamar yadda kuka gani bayan jarabawansu kawai abin da za mu mika musu a nan shine wato awards na jarabawan da suka yi da kuma wasu, amma certificate makaranta ba za su ba su ba sai sun gama rubuta Qur'ani. Yanzu sun fara rubutun Qur'ani, sun rubuta izu 10. So wanda insha Allahu ina ga ya kawo ga ƙarshen wato aya. Tayyib, ikra nasma.
Alu, an baki, waw, zal, ba, alu baki, lallan, haƙuri, munjaye, nu'ara, alu, lanjaye,
Fikum.
وفيك بارك الله.
Tai masha Allah, mai mana karatu wanda shi karatun da zai yi kusan zai zama kuso shine na ƙarshe a program ɗin makaranta, shine Anas Abdulrahman. Shi Anas Abdulrahman zai zo mana karatu ne akan abin da ya shafi jam'ul qira'at. Idan ba mu manta ba, shekara 2 baya da suka wuce su ne set ɗin farko da suka samu suka haddace Alkur'ani, aka yi masu hafla. To alhamdulillah, karatun nasu ya samu ci gaba, kuma gashi za mu ɗan yi display domin ku ga yato abubuwan da zai kawo. Wato yaran da suka yi karatu misali da Hafsu, wasu suka yi da Warshu nan misali, wani ya zai da Kisa'i an Duri, wani ya zai yi kaza. To shi idan ya zo zai haɗa ne ga baki ɗaya aya ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل أي شيء أكبر
Saura dai wajihi guda ɗaya, wato abin da zai baku mamaki, barakallahu fik ya Anas, abin da zai baku mamaki, yana ta aya biyu kacal ya karanta, amma ya ɗauko da ainihin wato kira ashar mutawatira. Allah ya saka da alkhairi. A program ɗinmu na ƙarshe, kusan zan ce domin mu sallami ɗalibai ga baki ɗaya, bayan mun kammala karatu, bayan sun kammala haddansu, an yi masu jarabawa. To a cikin jarabawan da aka yi masu akwai ɗalibai guda uku waɗanda suka zamanto sun yi bajinta. Muna son za mu ba su award. Mu mun canza daga kyaututtuka mun ba su award saboda ƙarfin makaranta. Da farko, ɗalibin da ta yi na farko ita ce Maryam Rabi. Ta Allah ya saka da alkhairi. Za mu buƙaci shugaba domin ya bada wannan. Ɗalibin da ya na biyu shine Abdulrahman Muhammad Sani. Wannan ɗaliba ita ce tana ɗaya daga cikin ɗalibai na farko waɗanda ya zamanto full scholarship ne na makaranta, wato waɗanda suke ɗauka na marayu. Wato muna da section wanda ya zamanto a duk sanda za mu ɗauki ɗalibai sai mun ɗauki marayu. Wato alhamdulillah, ita ce farkon ɗaliba wacce muke yayewa a matsayin marainiya a wannan makaranta. Sa'annan abu na gaba, za mu buƙaci a cikin ɗaliban nan gabaki ɗaya akwai wasu ɗalibai guda biyu waɗanda ya zamanto sun fi kowane ɗalibi wato wasu ayyuka na alkhairi da kuma ainihin wato nuna ƙoƙari a karatukansu. Ɗaliba ta farko wanda za mu buƙaci shi prof wato ya bata ita ce Ummu Kulthum Abdallah. Ummu Kulthum Abdallah a koda yaushe tana shigowa makaranta, ba ta fashi, kusan za a ce babu fashi a kanta. Masha Allah. Sa'annan kuma ɗaliba ta gaba wacce ya zamanto ba ta rigima da kowa a makaranta, wato Habiba Abdulsalam, wato ta sake dawowa dai kenan. Tayyib. Habiba Abdulsalam, she's under the school scholarship fully gabaki ɗaya, marainiya ce kuma alhamdulillah kamar yadda muke gani. Sa'annan za mu buƙaci wato saboda lokaci sauran ainihin wato awards ɗin za mu dai kira su ne in Allah ya yarda daga baya mu a bada. Aisha Ilyas Jega ta samu merit na ainihin wato wacce ta fi kowane ɗalibi da ɗaliba tsafta a makaranta. Sa'annan kuma Abdallah Musa ya sami wato kyauta akan bisa ga natsuwa da kuma rashin. To bari mu kira mai girma chief host Honorable Ajarimi da ya bada wato na Abubakar Ahmad Abubakar.
To za mu kira Khadija Ibrahim Bello, Khadija Ibrahim Bello, kuma za mu roƙi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi domin ya bata wannan award ɗin. Yabo ga ɗalibai wanda suka yi ƙwazo ita ce ta kawo mu zuwa ga ƙarshen dukkan abin da za a gabatar wanda ya shafi ɗalibai. Insha Allah ta'ala yanzu za mu koma zuwa ga abubuwan da suka rage mana dan jawabai wanda za mu ji daga shugabanni da kuma manyan baƙi insha Allah. Zan fara gabatar da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi domin ya sa albarka a wannan haɗuwa tamu a yau insha Allah. Dr. Philip, tafaddal mashkuran ma'ajura insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To wannan rana ce ta godiyar Allah domin ga 'ya'yanmu, masha Allah, Allah ya taimake su sun kammala haddan Qur'ani. Dama Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bi akharin.
Allah kan ɗaukaka mutane da wannan littafi. To muna fata suna cikin mutanen da Allah zai ɗaukaka su kuma su zama amfani gare mu, gare su, duniya da lahira. Saboda haka muna muku fata alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yanzu kuma zan kira mai girma sanatan Kaduna ta Tsakiya, Sanata Dr. To zan kira shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma wanda shine shugaba na wannan zama da muke a halin yanzu, Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, domin ya sanya albarka a wannan taro da muke zaune a cikinsa insha Allah. Shugaba, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, masu girma iyaye na al'umma, masu girma maluma na addinin musulunci, masu girma shugabanninmu na siyasa, musamman distinguished senator da muke tare da shi a wannan wuri mai albarka, sannan wakilan mai martaba sarki, manya-manyan baƙi, babban darakta janar na harkokin addini, ɗalibai da suka yi karatu a wannan wuri, abin girmamawa, abin farin ciki, abin mutuntawa, ina farawa da gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk wanda kaga yana karatun Alkur'ani mai girma, to ko a cikin bayin Allah, gama garin bawa baya karanta Alkur'ani, bai haddace Alkur'ani. Wanda duk kaga yake karatun Qur'ani ko cikin bayin Allah, sai da Allah ya zabo su. Qur'ani ya ce: "Thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat." Allah madaukakin sarki ya ce wannan littafi na Alkur'ani, idan ka ga mutum na karanta shi, idan ka ga mutum na bibiyarsa, idan ka ga mutum ya haddace shi, idan ka ga mutum yana aiki da shi, to ko a cikin bayin Allah sai Allah ya zaɓa. Duk cikin masu karatun Ƙur'ani, faminhum zalimun li nafsi, akwai mai zaluntan kansa, yana karatun Ƙur'ani yana yi wa Allah laifi, tun da ɗan adam ne, ba ma'asumi ba ne, dama zai yi wa Allah laifi, amma yana nisantar manya-manyan sabon Allah. Ko kuma gashi ya yi haddan Ƙur'ani amma baya tsayawa da kyau ya gyara haddansa. Akwai kuma wanda ke tsakaitawa, wanda shi bai zamanto ya zalunci kansa ba, bai kuma kasance cikin masu rige-rige ba, yana tsakiya. Akwai waɗanda suke rige-rige wurin aikin alkhairi, ga karanta Ƙur'ani, ga bin dokokin Allah, ga kiyaye haddan, sun tsaya sun yi shi kamar yadda Allah ya ce. Da na farkon, da na biyun, da na ƙarshen, duk Allah ya ce ya ba su aljanna. Babu abin da za ka karanta ka yi kima, ka yi daraja irin Alƙur'ani mai girma. Shi yasa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ce: "Inna min ijlalillahi tabaraka wa ta'ala Daga cikin girmama Allah Maɗaukakin sarki akwai ikram, girmama ma'ana wanda yake ɗauke da Alƙur'ani mai girma, wanda ya yi haddan Alƙur'ani, in ka girmama shi ka girmama Allah. Wanda ya fidda farin gashi ya yi furfura kuma musulmi, ka girmama shi. Kana zuwa kana ganin dokta, ka san malamin addinin musulunci ne kuma ya yi farin gashi a addinin musulunci, girmama shi ya zamanto wajibi. Kana kallon dottijo da ma bai yi karatu ba amma musulmi ne mai farin gashi, ka girmama shi. In ya ma tsawa ka bari, in ya ce ka yi ka yi. In ka yi wannan ka girmama Allah, in ji manzon Allah. Yana cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala girmama shugaba da yake yin adalci. Allah ya ba shi shugabanci kuma yana adalci, to ku girmama shi. Saboda haka karatun Alƙur'ani mai girma, al'umma in tana karanta Alƙur'ani sai Allah ya ƙara sanya ma al'umman albarka, ya yi wa 'ya'yanta albarka, ya zauna da ita lafiya. Har ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man shagalahu alquran wa zikri an mas'alati. Duk mutumin da Alƙur'ani ya shagaltar da shi, zikiri ambaton Allah ya shagaltar da shi, bai tsaya ya daga hannu yana roƙon Allah wani bukatarsa ba, a ataituhu afdala ma u'ti sa'ili, zan bashi fiye da abin da wanda suka daga hannu suke roƙo na wata buƙata. Duk mutumin da Qur'ani ya shagaltar da shi, yana karatun Qur'ani, bai samu lokacin da zai roƙi Allah ka bani abinci, Allah ka bani moton hawa, Allah ka bani gida, Allah ka bani kaza, Allah ka bani matan aure. A shi in ya tashi Qur'ani kawai yake karantawa, yayi ta karatun Qur'ani, yayi ta karatun Qur'ani. In yana wannan sai Allah ya kalli bukatan da bai roƙi Allah ba, sai Allah ya biya mishi buƙata, saboda ya shagala da me? Karatun Alƙur'ani. A sai idan mun lura da halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, halin da muke ciki na taɓarɓarewar tsaro, halin da muke ciki na damuwa, babu abin da zai warware mana wannan damuwan sai mun koma wa littafin Allah Alƙur'ani. Ƙur'ani Allah ya ba mu labari, manzon Allah ya kai ƙaran waɗansu al'umma cikin al'ummarsa, wasu bayin Allah, manzon Allah ya kai ƙaransu wurin Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzon Allah ya ce, ya Allah, na kawo ƙaran waɗansu daga cikin al'ummata sun riƙi Alƙur'ani abin ƙauracewa. Yanzu akwai wani cikin musulmi rabon shi da ya karanta Alƙur'ani tun Ramadan, yau kusan wata guda da kammala azumin Ramadan, har akwai ranar da ake cewa ranar ɗaure Ƙur'ani. Shi in ya ɗaure Ƙur'ani daga nan kuma sai shekara mai zuwa zai sake karantawa. In ka ga ya tasan ma Alƙur'ani, to wata damuwa ta faɗo mishi. Ɗan kasuwa ne jari ya kare, ma'aikacin gwamnati an mishi kwairi, ɗan siyasa ne siyasa ta kusa, matashi ne yana da wata buƙata, ko ɗan makaranta ne jarabawa ya kusa, sai a ɗauko Alƙur'ani a ringa karantawa don neman biyan buƙata. Ƙur'ani ba haka yake ba, ana karanta shi, karanta shi ibada ne. Shi yasa in ka ce wani ya karanta ma Alƙur'ani don biyan bukatarka, to sai an fara biya mishi buƙata kafin a biya maka buƙata. Domin wani baya karantawa wani Alƙur'ani, sai dai ka karanta wa kanka Alƙur'ani. Yayin saukan Alƙur'ani ka sanya waninka a cikin addu'a. Shi yasa nakan ba da wani misali. Wani bawan Allah ya fito zai yi tafiya a Abuja, babban darakta ne, za shi Ingila, zai hau British Airways. Ya zo da sassafe yana fitowa gidansa, jirgin sama na tafiya ƙarfe 7:30 ko 8, sai ga waɗansu maluma a ƙofar gida da manya-manyan asakai da gare da rawani. Ya zo fitowa aka ce, Alhaji, a yi addu'a, wannan tafiya da za a yi Allah ya ba da sa'a. Ya ce amin. Ɗayan sai ya ce a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 1111.
Sai shi, ah, kafa 1000 zan yi tafiya. Sai ɗayan ya ce ƙul huwallahu kafa 12,000. A ina? Yanzu ga jirgin sama na jira na. Sai ɗayan ya ce tunda an ce a karanta, in ba a karanta ba in kai tafiya ba sa'a. Hankalinsa sai tashi. Yaya za a yi? Sai ɗayan ya ce to in kana son a samu sauƙi, kawo sadaka a je a karanta maka. In an karanta ma shi kenan. Sai ya buɗe jakansa, sai ya ɗauko $10,000 cikin guzurinsa, sai ya ce to ga wannan aje. Kaga yanzu da sassafe kafin ya tafiya an wanke shi dala 10,000. Karka ɗauka naira 10,000 ne. Ga sanata shi ya fi mu sanin dala yau nawa take. Kaji 500 take. A sai miliyan 5 aka wanke shi da sassafe. Amma da a ce ya san addini, yana sauraron karantarwa, da ɗayan ya ce a karanta ayatul kursi kafa 1500, ce aka rama kalla, annabi ne ya ce a yi wannan. Mun san addu'o'in manzon Allah, ayatul kursi da yake mu karanta bai wuce kafa ɗaya ɗaya ba. In za a kwanta a yi bacci kafa uku, falaki da nasi, qul huwallahu, ba sa wuce kafa uku, kafa ɗaya a cikin sallah, sallan asubahi da sallan asar ko sallan magariba. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 10, kafa 100, shi yake da budi. Saboda haka a sai kenan idan kana son ka gane addini, ka yi karatun addini a wurin maluma na sunna. Shi yasa wani malami ke cewa ilimin nan amana ne. Ku yi dubi, ku yi lura a wurin wa kuke karɓan addininku, wa yake koya maka addini, ina kake kai 'ya'yanka su koyo addini. Don haka halin da muke ciki na ƙaƙanikayi, na taɓarɓarewar tsaro, na samun damuwa iri-iri a wannan ƙasa, mafitarsa komawa littafin Allah, mu karanta Alƙur'ani mai girma, mu yi tawali'u, mu cewa Allah mun tuba, halayenmu ne ka jarrabe mu, domin duk abin da kuka ya same ku, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya jarraban mutane ya zare ni'ima ya kawo musu rashin zaman lafiya sai sun tsokani Allah. Saboda haka mu tuba, kowa ya san laifin da yake wa kansa, yake wa Allah. Al-insanu adra bi nafsi, dan adam ya fi kowa sanin kansa. Na san kaina, ka san kanka, kun san kanku. Mu tuba, mu gyara. Shugabanni su yi adalci. Ma'anar shugabanci, kare martaban al'ummarka, kare jininsu, kare dukiyarsu, zaman lafiyarsu. Ka yi iya ƙoƙari ka ga cewa a zamaninka da kake jagoranci ba a cutar da wani mutum guda ba. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da ya kamata. Mu kuma mu yi ƙoƙarin tuba wa Allah wurin laifuffuka da muke yi da Allah ya jarrabe mu, ko Allah zai sa a samu sauƙi. Saboda haka manzon Allah ya kai ƙaran al'umma ba su karanta Alƙur'ani, waɗansu sun ƙaurace ba su yin hukunci da Alƙur'ani mai girma. Yana da kyau majalisar dokoki na ƙasanmu na Najeriya, ga distinguished senator yana nan, ya zama lokaci zuwa lokaci majalisa ana neman maluman addini a shigo da su, kuke ƙoƙarin yin dokoki, a yi muku nasiha, a ja hankalinku, a gaya muku abin da Allah ya ce. Da musulmi da wanda ba musulmi ba su suke majalisa, kowanne na da addini. Ya zama akwai lokacin da ake faɗakar da ku ku ji tsoron Allah don bin dokokin Allah. Lokaci zuwa lokaci Federal Executive Council da shugaban ƙasa ke shugabanta, a samu lokacin da za a samu malaman addini su shiga su yi muku nasiha akan abin da ya kamata don a gyara, don ɗaukan mataki. Saboda me? Saboda littafin Allah na bukatan a riƙa tunasar da mu shi. Lokaci zuwa lokaci gwamnoni yayin da suke mitin, a samu maluman addini su riƙa tunasar da su, suna gaya musu abin da Allah ya ce, abin da ya kamata a yi. Lokaci zuwa lokaci mai martaba sarki, ciyaman ƙaramar hukuma da sauran kansil da ake haɗuwa, a zo a tunasar da mu mai Allah ya ce, Me manzon Allah ya ce, me ya kamata mu gyara anguwanninmu, ‘ya'yanmu, mu sa ido mu ga me suke yi. Idan muka koma wa Allah, ‘ya'yanmu na karatun Alƙur'ani, muna istighfari, in Allah ya tasamma sauko da azaba a ƙasa, sai ya samu ‘ya'yanku na karatun Ƙur'ani, kuna tuba wa Allah, sai Allah ya kau da wannan masifa ga barin sauka zuwa gare ku. Shi yasa wasu ayoyi guda biyu amana ce cikin wannan al'umma a Alƙur'ani mai girma. Aya na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai yi wa al'umman nan azaba ba saboda annabi na ciki, rayuwarsa cikin al'ummarsa ya hana Allah ba zai yi wa al'umman azaba ba. Bayan ya tafi, Allah ya alkawarin ba zai yi wa wannan al'umma azaba ba in tana istighfari tana tuba. Daga ƙarshe, neman ilimi saboda Allah. Duk mutumin da ya yi ilimi don Allah, to ya sanya ikilasi, ya yi don Allah. Duk mutumin da ya nemi ilimi liyumari bihi sufaha, don kawai ya burge wawaye, aw yukathira bihi ulama, ko ya nuna wa malamai shi ya yi ilimi ya burge, ko kuma ya kauda hankalin wawaye don a komo zuwa gare shi a girmama shi saboda iliminsa, ya yi ba don Allah ba, ba ikilasi, sai manzo Allah ya ce tattalin zama cikin wutar jahannama. Ya ku ‘ya'yanmu, ku nemi ilimin Alkur'ani saboda Allah, ku yi aiki da wannan littafin Alkur'ani. Iyaye, ku kai ‘ya'yanku karatun Alkur'ani. Wanda ya sa ‘ya'yansa suka yi karatun Ƙur'ani, a gaban Allah za a yi mishi naɗi, irin naɗin da sarakuna ke yi wa ɗan madami, waziri da wane ne, amma wannan na Allah ne ran tashin kiyama. A ce ga wanda ya sa ‘ya'yansa suka yi karatun Ƙur'ani, a girmama shi gaban Allah. Bayan nan ɗan ko a ce ya karanta Ƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani ana raka shi har zuwa gidan aljanna. Allah ka sa mun dace. Yanzu ga wannan baiwar Allah, an ce mareniya ce, iyayenta ba sa raye, kuma gashi ta yi haddan Alƙur'ani. Yanzu babu abin da iyayenta ke murna da shi a cikin kabari fiye da wannan aiki da ta yi na haddan Alƙur'ani. Ka tafi ka bar duniya, ka koma kabari, kana shiga kabari aikin ka ya yanke sai guda uku: ko dai ka bar ilimi da ake amfana da shi, ko ka gina makaranta da masallaci kana samun lada, ko kuma ka bar ɗa da yake ce Allah ka ji kan babana, Allah ka mishi rahama. Bayan wannan babu wani abun da ya rage maka. Ya ku iyaye, ku taimaki kanku tun yanzu, ku koya wa 'ya'yanku karatun Alƙur'ani, saboda ran da ba ku ya zama Ƙur'ani ya cece ku, ya cece su. Allah ka yi mana albarka.
Amin.
Allah ka zauna da jihar Kaduna lafiya.
Amin.
Wannan fitintinu da ke faruwa, Allah ka kawo mana sauƙi.
Amin.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ka yi mishi jagora.
Amin.
Allah ka ƙara taimakonsa da mataimaka managarta.
Amin.
Gwamnan wannan jiha Malam Nasiru El-Rufai, Allah ka mishi jagora, ka taimake shi da mataimaka managarta. Mai martaba Sarkin Zazzau, muna mishi addu'a. Distinguished Senator, muna maka addu'a da ka samu lokaci ka zo ka zauna ana karanta Alkur'ani tare da kai da sauran duk wanda suka zo irin wannan wuri. Ba inda zaka je ka samu lada fiye da zuwa irin wannan wuri. Duk wanda ya zo, kowa da bukatarsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ƙara tsare mu, ya mana albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, mai girma sarkin ruwan Zazzau, hakimin gundumar Tudun Wada, Alhaji Tahir Mahmud.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma Allah godiya da ya kawo wannan rana muka ga wannan saukan karatun Kur'ani da muka na yara, jikokinmu, 'ya'yanmu, Allah shi masu albarka. Na tsaye nan a madadin mai martaba Sarkin Zazzau ne, Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli, wanda yake bai sami ikon zuwa ba. Ya so ya zo da kanshi, amma saboda lamarin da ke faruwa wato a caji, hanya ya kulle, ba shiga ba fita, sai ya ga cewar ba zai yiwu ya taso ya zo ya sami wannan taro ba. Ya ce in zo da ni da abokin aiki na a dan kan Zazzau mu wakilce shi a wannan taro. Ya ce mu ga ma ɗalibai yana musu alfatan alheri, yana musu albarka, yana sa musu albarka a wannan saukan karatu da suka yi. Ya kuma ce a ga musu cewar saukan karatun Kur'ani ba shine iyakacin karatu ba.
Karatu yana da faɗi. Daga nan ya kamata su san cewar ya kamata su faɗaɗa karatunsu, su je inda duk ya kamata su je su nema don su wuce wannan matsayi da Allah ya ba su. A ƙarshe muna fatan alheri, Allah ya sa alheri ne waɗannan yara da suka wannan sauka, kuma duk baƙi da suka zo muna musu fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wanda muka saurara daga mai girma Sarkin Ruwan Zazzau, hakimin gundumar Tudun Wada, Alhaji Tahir Mahmud. Abin da ke gaba shine zan gabatar da mai girma sanata na Kaduna ta Tsakiya, Distinguished Senator Dr. Uba Sani, domin mu ji nashi jawabi. Distinguished Senator.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakilan mai martaba Sarkin Zazzau, shugabanmu ko malaminmu Sheikh Abdullahi Bala Lau, malaminmu Dr. Ahmed Gumi, shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, da kuma ƙanina Malam Jamilu Albani, wanda shine yake ba mai girma gwamnan jihar Kaduna shawara ta fannin addinai da ke wannan jiha, da kuma duka manya-manyan malamai da suke wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko zan miƙa godiya ta musamman ga shugabannin wannan makaranta da suka gayyace ni domin in zo nima in kasance cikin waɗanda suka halarci wannan taro. Ina musu godiya ta musamman domin ba wani taro wanda za a kira ka da take da mahimmanci wanda ya kai taron da za a yi maganan karatun Alkur'ani mai girma. Saboda haka ina ma wannan makaranta da shugabanninta godiya da suka ba wannan dama domin in zo wannan taro. Biyu, ina so in ja ra'ayinmu, kuma kafin nan in ja ra'ayinmu ina so in yi godiya ta musamman ga nasiha da tunatarwa da malamai suka mana a wannan wuri, da Dr. Ahmed Gumi da kuma shugabanmu Sheikh Dr. Bala Lau, sun mana tunatarwa yanzu akan mahimmancin Alkur'ani mai girma. Kuma muna fata dukkanmu da muke wannan wuri za mu ɗauki wannan tunatarwa domin mu je gida mai amfani da shi. Su kuma da suka yi wannan tunatarwa, muna fata Allah ya ba su ladan wani abu da suka yi mana. Na uku, ina so, domin na ga wannan makaranta da kafa ta yau, kamar yadda shugabannin makaranta suka yi magana, kwata-kwata shekaran ta 4 kenan yau, saboda an kafa ta 2017 ne, kuma wannan sauka shine na biyu bayan kafa wannan makaranta. Amma kafin faɗa abin da zan faɗi akan wannan makaranta, ina so dukkanmu mu sani cewa duk wannan fitintunu da ke aukuwa a wannan ƙasa ta mu Najeriya, kamar da Sheikh Bala Lau ya mana bayani, idan muka rungumi Alkur'ani mai girma, muka kuma tsaya muka bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a Kur'anin nan, insha Allah wannan matsaloli Allah zai kawo mana ƙarshen shi. Shine kawai madafa yanzu, kuma abin da ya kamata mu riƙe kenan. Kuma kamar yadda muka sani, makaranta irin wannan makaranta ne wanda dole mu mai alfahari ga ta makaranta da wannan ɗalibai da yau suka zo suka yi haddan Alkur'ani a wurin nan. Kuma kamar yadda aka yi bayani, wannan makaranta tana ba ɗalibai scholarship. A ciki ma akwai wanda na bata, wanda ni ne aka bani dama na bata, wata Habiba, wanda ita ma mareniya ne. To amma daga baya na yi bincike, na samu cewa makarantar nan suna ɗalibai sama da kamar 20 waɗanda marayu ne suke wannan makaranta. Kuma makarantar nan ita take ɗaukan ɗawainiyansu. Saboda haka ina so in sanar ma shugabannin wannan makaranta cewa tunda duk ɗalibi da ke makaranta yana biyan 30,000 ne duk tam, marayun nan guda 20 ne, makarantansu a kowane tam shine 600,000, a shekara shine 1,800,000. Saboda haka daga yanzu in Allah ya da zan ɗauki ɗawainiyar makarantar su daidan Allah. Na biyu, Wannan makaranta, kamar yadda muka gani, tana iyakan ƙoƙarinta. Zan ba wannan makaranta a yau gudunmuwar naira miliyan 1 domin su ci gaba da ayyukan da suke na alheri. Su kuma ɗalibai da suka yi wannan hadda a yau, 'ya'yanmu, zan ba su gudunmuwa ko kuma taimaka musu da tallafi na naira 300,000. Su kuma malamansu waɗanda suka tsaya suka yi musu wannan karatu, wanda yau shine abin alfahari a gare mu, domin yaran nan suna karatu. Ina ma ga ma Sheikh Bala Lau cewa kamar muna Saudi Arabia ne muke jin wannan karatu. To alhamdulillah, wannan abu ne na alfahari gare mu gabaki ɗaya a ce 'ya'yanmu ba su kai shekara 10 ba sun yi hada Alkur'ani. Kuma na gama Sheikh Bala Lau, kafin zo wurin akwai ɗana ɗan shekara 7, shi ma kafin bar gida mu yi salama da shi ya ji haddan Kur'ani daidai dan Allah. Saboda haka abin da nake ƙara kiran jama'a shine mu tsaya mu tabbatar da cewa an rungumi Alkur'ani ɗin nan kuma mun riƙe shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Kuma kamar yadda muka yi magana, su wayannan ɗalibai da suke wannan makaranta, za mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu da sauran mutane waɗanda suke da kishin addinin musulunci, mu ga cewa mun zo mun tsaya mun tallafa, ba irin wannan makaranta kaɗai ba, duk makaranta da take irin wannan abun a wannan jiha, in Allah yadda in an kira mu za mu zo kuma za mu taimaka musu da yardan Allah. A ƙarshe ina so in kira dukkanmu da muke wannan wuri cewa kamar yadda muka sani, wannan ƙasa tamu tana cikin wani hali, kamar yadda Sheikh Bala Lau ya faɗi. Abin da muke buƙata a nan shine mu haɗa kai mu ga cewa mun taimaki shugabanninmu. A ƙasa akwai shugaba Muhammadu Buhari, mun san ƙoƙarin da yake yi. To su malamai da suka koyar da yaran nan, su ma a yau zan ba su naira 200,000 su ma. Saboda haka zan ba da 1,500,000 a matsayin in taimaka ma makaranta da ɗalibai da suka yi hadda da kuma malamansu. Allah ya saka mu kowa da alheri da ya zo nan wuri, kuma Allah mai da mu gidan mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A shugabannin wannan makaranta, Allah muke roƙo ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mana irin ku a cikin al'umman mu baki ɗaya. Don Allah a saurara daga baya, abin da ya rage mana yanzu, an ba da kuɗi kamar yadda na faɗi, ga sunan, ba alkawari ba, ba cek ba, abin da ake cewa cash down, naƙadan ba ajalan.
Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma distinguished Senator Malam Uba Sani, wakilan babanmu mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara masa lafiya. Shugabanmu, na masa kirari da ogan oga, Sheikh Abdullahi Bala Lau, hafizahullahu wa ra'ahu. Sauran shugabanni, akwai ciyaman yana nan, akwai shehin malami Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan malam, shi ba yana tare da mu a nan. Akwai wakilin shugaban Fityanul Islam na jihar Kaduna, akwai daraktan agaji na ƙasa, akwai shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a na jihar Kaduna, akwai ɗan uwana babban ƙari'i Malam Dr. Abubakar Muhammad Thani, akwai ga sunan Malam Abdulaziz Al-Misri, Dr. wani wanda na ji mai irin sunan shi daidai da daidai, ga Malam Musa Suleiman, abokan karatu duka, 'yan uwa, assalamu alaikum. A mai girma gwamnan jihar Kaduna har a jiya ya so ya zo wannan taron ba don komai ba sai don wani tsari da wannan makarantar ta ɗauko, wanda kowa ya ji mu muna ta magana, wasu suna cewa bayan da za a haddace Alkur'ani sai an je an yi bara. Ko jiya ina kallon ɗaya daga cikin shafin yan uwa Malam Abubakar Salihu, an tsinci yaro yau kusan kwanan shi 30 ba san ina iyayen shi suke ba. Duk wanda ya duba shafin zai ga abin kuma hankalin shi zai tashi. Wanda wannan tsarin da wannan makaranta ta taso, Shine tsarin da muke ciki a kai yanzu. Ga Malam Abubakar Sani, shine darakta na tsangaya, ya san mun yi nisa tsakaninmu da jami'a da kuma 'yan bayas na yadda za mu kawo wannan ƙarshen, har an kai tsari ma na manhaja wanda su suke aikin. Mu kuma mun fara tace malaman, kusan mun tace kusan malamai 200 da wani abu, wanda ba da daɗewa ba za mu ba su shaida ta NCE, kuma gwamnan jihar Kaduna ya alkawarin duka zai ba su aiki, kuma dukansu malaman tsangaya ne. So wannan abun ayaba ne. Abu na biyu, wannan makaranta gwamna ya ce a gaya muku za a ba ta fili inda za ta yi ginin makarantar na dindindin. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna za ta ba wannan makaranta na Sigarul Huffaz fili wanda za a sa foundation na ginin makaranta. Fatanmu shine taron da za mu zo na gaba shine a ce kuɗin da Distinguish ya bayar an sa foundation da su, mun ga ginin ya ɗan ɗaga. Daga nan masu bayarwa su ma za su ƙara jin ƙarfin gwiwa, wanda na san Sheikh Abdullahi Bala Lau shi ma zai taho kuma zai taho, wannan na da yaƙini a kai. Ga darakta nan ma, former DG daga can national, zai zo da wani katon buhu. In ya zo, kafin ya wuce Giwa sai ya tsaya, gashi na a gefen Distinguish, shi ma na san zai ba da nashi. So muna fatan abubuwan da ke faruwa a jihar Kaduna, ya kamata kamar yadda Distinguish ya faɗa mu yawaita addu'a. Wayannan kidnappers ɗin a cikin mu suke. Ba abun da zai tayar maka da hankali sai abun da ya faru kwanaki, a ce ɗan makwabci da makwabcinsa, ɗan bai saba da kowa ba sai ɗan makwabcin, kuma ɗan makwabcin ya kira yaron da sunan zai aike shi, ya riƙe hannun yaron, ya sa yaron a mota, ya rufe masa baki, ya kai shi wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, ya kira abokin shi, ya sa ya kira mahaifin ɗan makwabcin shi, su karɓan masa kuɗi wajen miliyan 5. Daga ƙarshe ya ce ɗan makwabcin ya gane shi, ya sa hannu ya toshe ma ɗan makwabcin baki, abokin shi ya riƙe mai hannu, bai buɗe shi ba sai da ya tabbatar ya raba shi da duniya, bai ƙara motsi ba. So wannan bala'in a cikinmu ne fa, makwabci da ɗan makwabci shi ne yake wannan abun. A Samaru kwanaki za ku ji ana ba da labarin akwai wanda aka yi kidnapping ɗinsu. A cikin wanda suka yi kidnapping ɗin akwai malami a nan ya karantar da ɗaya daga cikin ɗalibin, amma aka yi kidnapping ɗin shi, aka rasa waye kidnapping ɗin shi, ashe shi ma makwabcin shi ne, ga gidansu ga gidansu. To jama'a, ya za mu yi mu gane wa'innan mutanen? Za mu yi sallah da yawa da su a cike a sahu ɗaya, za mu je makaranta tare da su, za mu ci abinci ma. Shi yasa dole iyaye su ɗauki mataki. Idan ka ji an yi sallama, kar ka bar ɗanka ya je. Idan da 'ya'yanka suke zuwa suna buɗe gate da ka yanzu, kar ka bar wani yaro ya ji. Kowa ya sallama, in ƙarfe 10 ta wuce ka ce ba za ka fito ba. In kuma za ka fito, to ka fito da shirinka. Dan ba mataimakin shugaban Fitiyanu ba, ana salihi ba ka cizo ba cizon ka, ba ruwansu, gaba da kai za su yi, su ce shugaban Fitiyanu sai ya kawo daloli. Da ka da fara neman Distinguish Malam Uba Sani a ce ka kawo ɗauki. So muna fatan mu yi addu'a, duk wanda suke da hannu akan wannan abun na kidnapping, in masu shiryarwa ne Allah ya shiryar da su, in ba masu shiryarwa ba ne, ko mu ne, kowaye kowaye ke da hannu, Allah ya hallaka shi, Allah ya hana su zaman lafiya, Allah ya hana su abun da suke so, Allah ya hana su duk jin daɗin duniya. Duk wanda aka haɗa baki da shi aka sace wani ɗalibi ko wata ɗaliba ko aka hana wasu iyaye zaman lafiya, Allah ya magani shi, Allah ya wulaƙanta shi, Allah ya tozarta shi. Idan mai mulki ne, Allah ya ƙwace mulkin. Idan mai sarauta ne, Allah ya ƙwace sarautar. Idan mai kuɗi ne, Allah ya talauta shi. Idan wani jagora ne a cikin al'umma, Allah ka sa duk inda ya wuce sai an jefe shi, sai an nuna shi. Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka yi daga-daga da shi ya Ubangiji. Wanda suke neman gyara, Allah ka ba su ikon gyarawa. Shugabanninmu, Allah ya ba su tsoron Allah, Allah ya kama hannunsu ya ɗora su akan abin da yake so kuma yarda da shi. Wannan makaranta kuma muna roƙon Allah ya sa mata albarka, sa ma ɗaliban albarka. A madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Mal Nasiru Ahmad El Rufa'i, Nake ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai girma gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasiru. Gabanmu yanzu insha Allah shine za mu saurari jawabi na godiya daga mai masaukin baki kuma shugaban karamar hukumar Kaduna ta Kudu, Honorable Yakub Jarumi.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, wanda ya samu wakilcin babban yayanmu Sheikh Jamilu Albani, sauran manyan baki, na ba ma kowa bashi. Jawabin godiya zan yi a gurguje cewa na ga malamanmu sun tashi mun su gabatar da sallah. Muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci maka halarci wannan taro mai tarin albarka, inda muka saurari Alkur'ani mai girma. Har ila yau zan mika jawabin godiya ga su manyan baki da suka halarci wannan taro, iyayen yara, malaman yara da kuma dukkanin wanda suka halarci wannan taro, da fatan Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada na zumunci, kuma Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه حبيبك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.